Da ita wato intanet ɗin Mufi.
Yayi.
Barka.
Barka dai.
Ya kike?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Mun gode wa Allah, ya komai da komai?
Alhamdulillah, da fatan kuna gani na tangararau tangararau ne ko tangararau.
Ya na ga kanki ya ɗan fita ba dan wannan.
To, yanzu fa?
Da kyau yayi.
To, alhamdulillah, ina ta neman location ne yanda zan tabbatar ba a samu wani problem ba.
Babu wani matsala, haka yayi sosai da sosai. Ya gari, ya
Alhamdulillah. Lafiya ƙalau, ya aiki?
Kalau kalau mu ma nan. Mufi.
Masha Allah.
Gaya wa masu sauraron mu dama muna tare da ke a daren yau kuma a cikin tattaunawa da muka saba yi. Da farko, don mu tafi kai tsaye, za mu so aƙalla a taƙaice mu ji tarihinki aƙalla.
A taƙaice?
Eh.
Ok, sunana Mufida Adnan, wacce aka fi sani da Mufi, ni kuma haifaffiyar jihar Kano ce. Na girma a Kano, na yi karatu a Kano, komai da komai na a Kano. Ban san ko ina ba banda Kano.
To kenan idan mun kira ki local champion ba mu yi laifi ba kenan.
A'a, a'a, ina, ba zan karɓa ba, ban karɓa ba.
Ya komai da komai?
Alhamdulillah, ya aiki kuma?
Mufi, kina yin kamar abubuwa daban-daban daban-daban na kamar harkokin rayuwa. Mu je ga waƙa da kamar ita kika tsaya misali akan kanki kike ta ya kika samu kanki waƙa?
So, alhamdulillahi, zan ce ta ɓangaren waƙa tun ina ƙarama ne na fara waƙa. Tun ina ƙarama, irin za a fito wasan dare, ka fahimta, sai a sani a tsakiya. Irin in ta waƙoƙi, in ta waƙoƙi, in ta waƙoƙi, haka dai ana rawa yara. To, daga nan na san cewa kai, in na girma waƙa zan yi. Daga nan na samu kaina ciki.
Yaran ne suke baki feedback cewa za ki iya waƙa, ko kuma ke ce kawai a ranki kike jin cewa za ki iya waƙa, shi yasa kika ji gwanda ki ci gaba da dagewa akan layin waƙa?
Eh to, ni ce dai, irin in aka taru sai su ga irin ina yi, ina yi, har ya zamanto an saba. Kawai in aka fito wasan dare ƙarƙashin wata, in bana nan gaskiya ba sa jin daɗi. So irin har suka zama irin obsessed with me haka ɗin nan.
To a lokacin wanne irin waƙoƙi ake yi a lokacin? Za ki iya ɗan rera min ɗaya ko biyu haka in ji?
Charman dudu, charman duduwa, akwai wani baƙo a gidan Mary. Baya sallah, baya lazimi. Irin waƙoƙin nan, ɗan maliyo, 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 da sauransu dai.
Anya ba za ki ƙara maimaita Charman Dudin nan ba in miki kiɗa ko?
Charman dudu, charman duduwa. Akwai wani baƙo a gidan mai gari. Baya sallah, baya lazimi. Baya neman 'yan matan gari. Ko ya nema, wa zai bashi ma?
Sai bashi za.
Yaya?
Sai bashi za. Canja waƙa.
Ba za a bashi ba.
Amma gashi a da ɗin irin waƙoƙin dandali da waye aka irin su kike yi. To, amma kuma yanzu waƙoƙin ba na dandali ba ne. Ya aka ɗan samu bambanci haka?
Eh to, ka san zamani, kowane zamani yana zuwa da yanayinsa. To ganin cewa ga zamanin da muke ciki, shi sa ni ma na ce bari na yi modernizing waƙoƙina. So shi ne kawai.
To ga kafin mu tafi ga tambaya ta gaba, ga masu bibiyan mu nan suna ta miki fatan alheri, suna cewa Mufi algaita, Mufi waye. To dai me za ki iya ce musu?
To, masoya, na gode sosai. In ba ku ba ni, in ba ni ba ku. Kawai ina godiya.
To Mufi, kamar yadda kika samu kanki a waƙa, shin kina da wasu mentors haka wanda suke dan wanda ke kike sha'awa kuma suke taimaka miki ki bi irin layin su haka?
Eh, akwai Buzo ɗan Fillo. Gaskiya kullum duk inda na je nakan sa shi a cikin waɗanda suka tallafa min na zama Mufin yau. Sai Bashir wanda ake kiran shi Mixer Bashi ma ya tsaya min sosai. So mutanen nan guda biyu, insha Allahu ba zan manta da su ba.
To su ma Masu kallo da sauraron mu, kamar inda nake gaya miki, suna cewa suna ƙara miki godiya da wannan lokaci da kika basu. A Mufi, mu je kan algaita da kika yi magana, tunda kin yi maganar Buza ɗan Filo. Ko da Mufi tana yin waƙa, amma jama'a da yawa sun fi sanin Mufi a algaita aka harkar fassarar fina-finan.
Gaskiya. Tsara.
Har yanzu kina aiki ita? Dan kamar wasu suna rubutowa yanzu haka a Instagram suna cewa kwana 2 ba sa jinki.
To, wannan ansar zan faɗa amma ba yanzu ba.
Ah, mu kai ta ƙarshe kenan?
A kai ta ƙarshe.
Tana farki zan ajiye ta.
Insha Allah, insha Allah.
To, kamar a algaita me kike yi, tun na ga kamar Indiya ne ake fassarawa ya koma Hausa? Shin ke kina jin Indiya?
Eh. To, tun da dai yanzu akalla na ɗau shekara 8, 7 zuwa 8 ina aikin fassara ke faɗa, amma
Da alamar network ya ɗan bamu matsala kaɗan. Kina saurare na?
Ok, na ce nakan ji tun da dai akalla na ɗau shekara ɗaya daga 7 zuwa 8 ina aikin fassara da algaita, so nakan ji wasu abubuwan amma ba wai nakan iya yin yaren Indiyancin ba ne ba gaskiya.
Ina zata ma kina yi yanzu nan miyara?
Haba bayya, namaste bayya, namaste, namaste bayya.
Na zata Miyara.
Kuch ni, kuch ni, kuch.
Kin san ni saboda misali, kin san kamar inda yan bal ake cewa wane, a yan Indiya a cewa ne, kin san gida gida ne irin su Kafur waye waye. To mu da yake yan kan ne, ni ma maimakon Buhari da ake cewa sai ake cewa Buhar Khan. Kin gani ma na a cikin gidan Khan kenan.
Oh, Buhari To ni ma aka ce mun Mufi Khan ai ba matsala.
Babu matsala.
Ba matsala in aka ce Mufi Khan.
To misali, wacce rawa kike takawa a irin shi aikin naku na fassarar fina-finai misali?
Eh to, gaskiya nakan yi muryoyi da dama a cikin fina-finan Indiya. In dai misali yanzu in aiki ya kasance ya zo mana wayanda ya kamata su yi part ɗinsu ba nan na mata, nakan ɗau muryoyin gaba ɗaya na yi. Haka nakan yi muryar yarinya, muryar tsoffi, muryar babban mace, muryar duk da matan da sukan cikin Indiyan nakan yi ƙoƙari na ga na yi muryoyinsu.
To ke da baki ji muryar su kike ji kenan sai ki mai da taki ta daidai da tasu, ko kuma a'a kawai yi kike yi a ɗora?
Eh, kaga yanzu kamar ka yanda baka da ɗan ƙiban nan, ga yanayin muryar ka, sai in kalle ka in ce ga muryar da ta dace a ɗora maka. Ka gane?
Haka.
So yanayin ka, yanayin muryar ka.
To yanzu Yanzu misali yi min muryar yarinya in ji.
Shine kawai. Muryar yarinya kake so?
Eh.
Baba, yanzu ne gashi ne ina zaune shi ne suka ce sai na yi muryar yarinya.
Da kyau. Ah, to, misali yanzu ya za a yi mun muryar budurwa haka?
Muryar tsoffi? Uwa ko tsohuwa?
Yi min muryar dattijuwa in ji.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka sani, suna na Mufida, amma saboda yanayi ga nan dai an tarfa ni sai na yi muryar tsoffi. To wannan dai ita ce muryar da nake yi na tsaffi.
Na ga za ki yi ta an kama wuya, murya ba ta fitowa ne sai an shaƙe wuya?
Eh to, in kana so ka samu abin da kake so dole sai ka irin ka matse murya irin kaɗan. Ka gane ai, sai ka samu abin da kake so.
Ya zuwa yanzu kamar ku a iya abin da inda kika fito, za ki iya riƙe fina-finai nawa kika fassara? Wato murya ki ta hau?
Na?
Za ki iya riƙe fina-finai nawa murya ki ta hau?
Gaskiya na san sun fi 100. Sun fi 100 na sani.
Ko kuma a iya ƙarƙashin kawai a inuwa algaita ne wannan?
A algaita ne gaskiya, ban taɓa aiki a wani guba ban da algaita.
A duk cikin wa'innan muryoyi da kika yi, a wanne fim ne muryarki ke da kanki kike jin daɗin idan kin wataƙil idan kin zauna kikan san ki ji murya ko ki kalli fim ɗin saboda yadda muryarki ta hau yadda ya kamata?
Masheƙi pa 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 masheƙi.
Ah, wato saboda
Hukumar mata.
Saboda an yi sheƙe-sheƙe kenan a ciki.
An yi, sannan kuma ya bada irin abin dariya haka, akwai Inuwa, sannan kuma akwai Ukubar Mata.
Eh, da yake Hukumar Mata kamar na mata ne sosai duka, ke ce ma kamar kika ɗau wani.
Sannan akwai Eh, duka. Eh, duka ni na duka matan ciki ni na yi muryoyin ciki gaskiya.
Da kyau, kafin mu je nan, kamar irin tambayoyin da ake yi kafin mu ƙara dawowa kai. Wani ya ce a gaida ki, zai so ya ji kamar ya zuwa yanzu a makaranta a ina aka ɗan tsaya.
Eh, kullum idan interview ya kama na haka, idan na yi magana sai a ce mufin nan ta fiye rigima. Yanzu ina asibitin Malam Aminu Kano, ina HND ɗina a Medical Health Records.
Masha Allah. To, ya misali maganar sana'a, kina wata sana'a misali banda wannan harkar da kike yi haka?
Eh to, gaskiya yanzu dai ba abin da nake yi. Aikin ne dai muke yi, sannan kuma ina dai ƙoƙarin ga na fara wani business kamar entrepreneurship haka. Shine dai abin da muke shirin ƙoƙartawa.
Mufi, kamar idan muka dawo ɓangaren waƙoƙi, kin yi waƙoƙi da ɗan dama kuma kina zuwa a harki wasu ma kai tsaye. Zan so a ko a irin waƙoƙinki da kika yi ko guda ɗaya haka ki ɗan raira mana mu ji.
Haka ne. Ok, akwai wata waƙa ta Don't Stop the Music, waƙa Turanci ce sannan kuma haɗe da Hausa. Irin
Wake da shinkafa ce kenan.
Yauwa, an cakuɗa shi ba. TGIF, time to rock. This good feeling shouldn't stop. I'm enjoying this a lot. Feeling cool but looking hot. The night is young, but I just wanna party. Been working always so everything get boring. The night is strong, so don't stop the music. You know, haka dai salon waƙa yake.
Kamata nan gaba da a ce kamar zan a kusa zan ƙara hira da ke da kayan kiɗa na zan zo.
Sannan
Kina rerawa, kina rera, eh mana.
Da Allah. Allah sarki.
A cikin sana'a ki waƙa ba za ki abubuwan da suka taɓa miki rashin daɗi ba, musamman tunda kina zuwa ki yi kamar a dandali a tara mutane ki anshi abin magana ki waƙa su murna su waye. Menene kika taɓa haɗuwa da shi wanda bai miki daɗi ba?
Eh to, abin da bai min daɗi ba gaskiya, akwai wani lokaci da muka je zan yi wani wasa haka a wata ƙasa ce ma gaskiya, ba a nan ba. So irin Hausawan mu na can, ka gane? Ɗaya daga ciki kawai buɗe bakinsa sai ya ce irin sai ya yi ihu kamar ko ya jefo abu ne ma, sai yake cewa, "Kai, gaskiya ganinta ya fi jinta ya fi ganinta." Ma'ana kenan ba ni da kyau, ka gane? Amma muryata tana da daɗi. So abun nan bai min daɗi ba gaskiya, na ji wani iri ba daɗi da sauransu. So ina ga shine dai abin da gaskiya min daɗi ba.
Wai wani ya tambaya ya ce a tambayan mai, ke ce kika yi muryar mahaifiyar Bije a Ɗaurin Talala?
Ɗaurin Talala. To, da yake fina-finan suna da yawa, amma dai in dai har fina-finai na algaita ne kuma main part, gaskiya ni nake ɗauka. In dai mutane da mace ko budurwa za ta jima a cikin fim ɗin, ni nake ɗauka. So zan iya cewa eh, ni ce, duk da dai na manta da fim ɗin. Eh, haka ne tabbas, kamar shi ne aka saka kwanan nan. Duka ni na yi muryar.
To misali Mufi, kin faɗi abin da bai miki daɗi ba a harkar da kika je ta kamar misali waƙa. To kuma a cikin waƙar, a cikin sana'ar taki, wannan abu ne kika yi wanda yau aka yi ko kika yi wanda har yau yake miki daɗi kike tunawa da shi?
To akwai award da aka bani gaba ɗaya Arewa a wata waƙa ta wanda na fito Best Female R&B a Arewa gaba ɗaya. So award ɗin yana nan, duk sanda na kalle shi gaskiya nakan ji daɗin shi. Tunda dai waƙa ce ta sa aka bani wannan award ɗin nan. So na ji daɗi kuma duk sanda na tuna ina alfahari da kaina da kuma Buzo Ɗan Fillo.
A cikin wannan fage na waƙa haka, akwai wani buri da kike so ki cimma?
Sosai.
Menene shi?
Na san an kasa kunne a ce ta samu mijin aure, ta yi aure ta tafi. Wannan ba shi ba.
Tambaya ce mai zaman kanta, kuma da sannu zan zo kanta.
To ba damuwa. A gaskiya ina so, akwai mawaka da dama da nake ganin suna yin abubuwa. So ni ma kaina a ƙasa ta Najeriya na akwai abin da nake so in cimma ta ba tare da na fita wata ƙasar ba, a nan ƙasar kuma insha Allahu sai na yi ta in dai ana raye.
Allah ya cika buri. Abin da nake magana, kamar yadda kika fara ɗaukowa, kowa zai so ya ji ya magana aure, ina aka kwana, menene shirin?
Wato na baka wannan kenan ko?
A'a, no, ai dama ba sani ba, kin san menene? Ko da baki gaya mun ba, to zan tambaye ki, ko ke ma dan wuf kike jira ne?
To in aka yi wuf da ni ai ba matsala bace ba.
Eh, to shi ne yasa shi ne za a iya sa ni tambaya, nace ana nan dai ana ta fatan alheri kenan.
Eh to gaskiya maganar aure, ba wanda baya son aure. Ni kaina ina son aure, amma saboda na samu matsaloli a relationships ɗina, so for now dai na ajiye, amma idan Allah ya kawo min bature shi ke da ba damuwa, sai ya wuf da ni, ba damuwa.
Wannan ba dan wuf ba, dan zub kike so kenan. Bature ai sai dai zub. Kin san tun da kika ce ƙarshen wannan sai dai zub kenan.
Aure kan ina so ne aure in Allah ya kawo nagari, insha Allah.
Movie a fina-finai da kuka fassara da abubuwa da kuke ta yi, ga kuma yanayin rayuwar mu ta yau. Issue na ya cika gari, ya damu kowa. A ganin kun fassara fina-finai da aka yi magana fyaɗe da yawa, kamar zubar da jini da sauransu. A ganin ki, ta yaya mu a nan gida Najeriya za a iya shawo kan wannan matsala?
Eh to kwanaki akwai wani post da na yi har irin ya jawo cece ku, especially akan fyaɗe. Akwai waƙar da na yi akan fyaɗe, "Show Me Your Heart".
A ina ne?
Akwai waƙar da na yi akan
A wace kafa ce? Facebook ne ko Instagram ko kuma Twitter ne?
Eh, a Facebook ne, shafi na na Facebook. So irin ni to me gaskiya, tunda har mutum zai tashi ya je ya wa yara ƙanana fyaɗe, kawai duk wanda aka kama ya yi wa mace yarinya ƙarama fyaɗe, a kashe shi kawai. No mercy. Tunda har kai baka yi tunani ko baka tausaya wa wannan ƙaramar yarinya ba, har kai mata fyaɗe, tana kuka, tana wani ma har ta zo ta mutu daga ƙarshe. So kawai to me, duk wanda aka kama ya wa yarinya fyaɗe, a kashe shi. Ina ga ta haka za su tsorata, tunda sun san hukuncin fyaɗe kisa ne. A haka za a dinga rage su. Amma batun wai kawo mutum fyaɗe sai a ɗauke shi a je a ajiye shi, before you know what is happening an sake shi, ya je ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. Gaskiya wannan ba shi ba ne. So duk wanda aka kama ya wa mace fyaɗe, a kashe shi kawai.
Maganar da
Dan ni da a ce ni gwamnati yana hannuna ko ni nake mulkin ƙasar nan, wallahi abin da zan dinga yi kenan. Inda dama ma ni da kaina, duk wanda aka kama ya fyaɗe, ni da kaina zan ɗau bindiga ina harbe shi ɗaya bayan ɗaya da kaina.
Maganar da ake yi, a misali wasu lokutan zaki ga gudun kyama da wariya da ake nunawa, sai ki ga iyaye suna ɗan ɓoye maganganu, ba sa son su fito da shi. Wani irin shawara kamar zaki ba wa iyaye waɗanda kamar suka samu kai a cikin wannan mummunan yanayi?
Ai kawai kada a batun ɓoye-ɓoye babu. Kina ganowa cewa an wa ‘yarki fyaɗe, kada ma ki mata wanka saboda proof. Saboda kaga ina ɓangaren asibiti, na sassan abubuwan nan. So kada ma ki wa yarinya wanka, a ɗauke ta a kai ta asibiti. Batun kunya ko menene babu, saboda cuta ce. Na farko kenan, kin tsaya kin ji kunya, an ɓata rayuwar yarki. So maza maza a ɗauki yarinya a kai asibiti, sannan sai a san me.
Magana ta gaba, misali, gashi duk kina yin abubuwan da suka shafi fim, kina da burin fitowa ne a fina-finai na Hausa haka?
Insha Allah. Har na Turanci ma, in ta kama har American movies ma duka.
Ta ki burin babba ne kenan.
Sosai.
To mu dawo tambayar mu. Kin ce na tambaye ki har yanzu kuna tare da Algaita, saboda da yawa suna cewa an ji ki shiru, ba a jin ki Algaita.
So wannan tambayar, abin da yasa na ce a ajiye ta daga ƙarshe ma yi, tun da dai aka fara wannan issue na coronavirus, gaskiya bana jin an yi aiki a Algaita. Dan ni ma na kwan biyu gaskiya ban je ba. So shi sa na ce a ajiye wannan tambaya a gefe saboda ba ni da ansa a kai. Tun da aka fara abin corona gaskiya ba mu yi aiki ba, shi sa zaka ga wasu suna cewa ko an daina aiki ne ko yaya ne, batun daina aiki duk bai taso ba, suna nan suna yi.
To Mufi, misali a ƙarshe akwai mutanen da suke kallon ki ke da kanki a matsayin wacce suke kallo abin kwaikwayo, abin da ake so a zama a gaba. Me za ki iya ce musu domin cika burinsu a nan gaba?
To kaɗan fara ƙara repeating, ya ɗan yi season.
Ok, cewa ne akwai mutanen da suke kallon Mufi da kanta a matsayin abar kwaikwayo da abar da ake so a zama a nan gaba. Suna nan suna tasowa. Me za ki iya ce musu dan ganin burinsu ya cika?
Eh to, akwai wani ma da ya ce min shi wallahi so yake matarsa ta zama ta samu irin muryata. Sai na ce ai zaka iya samu ma wacce ta fi ni. So a gaskiya akwai abubuwa da dama wanda amma ina yi ni ban san babu kyau ba. Ina yi maybe blindly, ban san babu kyau ba, amma wasu suna ganin babu kyau. A ci gaba da bani shawara. Ka fahimta? Tunda ni mutum ce wanda ake kallo, wasu suna so ma su zama kamata kama ni. So a ci gaba da bani shawara duk sanda aka ga ina neman in kauce a hanya, saboda ni yarinya ce.
Da kyau. Wani mutum ya ce yana miki fatan alheri da tsawon rayuwa mai amfani. Ga Ahura Abdul wai ta ce ya ta ji mai gabatarwa yana maganar whoop.
Na gode.
A wannan amsar ni ba ni da amsar nan. Ai tambayar da ake turo wanda ake wa interview ake turo wa tambaya, ba wai mai gabatarwa ba, ko Mufi?
Haka ne.
To Mufi, muna matuƙar kasancewa da ke a cikin wannan shiri, duk da cewa ba mu fara shi akan lokaci ba, kuma muna afuwa ga masu bibiyan mu saboda akwai inda 8 ɗin nan da muka sa za ki tarar da su suna dakon mu su ga an fara. Mufi, mun gode matuƙar gaske da kasancewa tare da mu, sai kuma a wani ban insha Allah.
Ni ma na gode.
Mun gode Mufi.